Mata kenan.
Sannu.
Sannu. Ya taro?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah ala zalika tunda kun kawo amarya. Kuma yayi daidai. Ko ba haka ba? Yawwa, saura da me kuma?
Sauran siyan baki.
Siyan baki? To bakin wa za a siya a cikin?
To ka san amaryar mu gangariya ce.
To ai amarya ce ta rufe fuska. Ba a ganta ba balle a sai bakin ko?
Ka san amaryar mu gangariya ce.
Amaryar mu special ne ko so kake ka tashi ka ganta?
Amaryar mu gangariya ce.
To kun taɓa ganin an siyi bakin amarya?
Shi ke nan tun da yana so ya Tashi ya ganki.
A'a, wato ainihin ga fuska. Yawwa.
Amarya buɗe fuskar ki gani. Buɗe fuskar ki ya gani amarya. Amaryar mu ta daban ce.
Ɗaki da duhu ne ya za ya kasance?
Musa?
Babu hasken fitila a ciki na saman shiga za ya makance.
Me yake faruwa? Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi. Me ya faru ne?
Ɗebo ruwa.
Me yake faruwa?
Kawo ruwa.
Ɗebo ruwa don Allah, me yake faruwa? Inna lillahi wa inna ilaihi. Kawo ruwa, inna lillahi.
Su ma ta yi ne?
Me yake faruwa ne?
Ya kashe
Su ma ta yi da amarya?
Ga Kankara a gefe, waye ya ajiye ta?
Ɗauko ruwa, ɗebo ruwa.
A'udhu billah, ya zaki ce min kuma baya nan bayan kuma kin kira ni kin ce min bashi da lafiya?
Magana ta tsakani da Allah, mijina baya nan. Amma na kira ka ne saboda ina da muhimmiyar magana da nake so mu yi da kai.
Har akwai wata magana da ya kamata ni zaki gaya min wadda baki gaya min a baya ba?
Akwai mana. Ai na san da shi na kira ka. Magana nake son mu yi da kai, ka zauna.
Ko kina tunanin cewa ni zan iya sakin jiki da ke ne? Ko a da ko ki sani na yi iskanci da yawa amma ban taɓa ƙetare haddin aure ba. Kuma ko yanzu ma ba zan iya ba.
To ba sai ka fara a kaina ba?
Babu wani dalili da zai sa ni ki kira ni in zo gidanki ba tare da mijinki na nan ba. Ki sani ya yarda da ni, na yarda da shi. Ko? Sannan idan ma da wata alaƙa a baya ne, babu wata alaƙa da za ta iya sake haɗa ni tsakanina da ke.
Akwai.
Babu.
Ina kuma da buƙatar ganin ka, shi yasa na kira ku cikin gidan nan.
Wace buƙata za ki gani ne a gani na baki ga mijinki ba sai ni za ki gani?
To ai na san da shi din na kira ka, ka zauna sai in gaya maka.
Ke dakata da Allah.
Ɗaki da duhu ne ya za ya kasance? Babu hasken fitila a ciki na saman shiga za ya makance. Ɗaki da duhu ne, ɗaki da duhu ne, ɗaki da
Harun, dawo ka zauna. Na ji duk abin da ya faru, na ji duk abin da kuka faɗa. Kai haƙuri, ka koma ka zauna. Wannan ba zai taɓa amincin da ke tsakaninmu ba. Sakina, me kika rasa? Me kike so da ban taɓa baki ba? Me kika tambaye ni na hana ki? Me yasa za ki saka min da wannan?
Soyayya na rasa. Wallahi tallahi ban taɓa son ka tsakani da Allah ba. Kwata-kwata ba ka raina, ba kai na suke so ba, ka ga wanda nake so na. San abin duniya ne irin na iyaye na yasa suka sauya min ra'ayi har na zauna da kai zaman aure, amma wallahi ba na son ka a zuciya na ko kaɗan. Shi nake so kuma aka raba ni da shi.
Na gane babban kuskuren da na yi da na aure ki. Sakina, na sake ki saki uku.
Saki uku?
Haba Musa, ya haka?
Zauna.
Musa.
Zauna na ce.
Bayan kin gama idda, zan ɗaura muku aure ke da Harun.
A'a. A haba Musa, wannan wani irin tunani ne haka?
Ta nuna ba ta so na, kai take so. Idan ba mu yi haka ba, ko ba da kai ba, za ta je ta yi abu da wani da zai kai ta halaka. Don haka wannan matakin da na ɗauka shine kaɗai abin da za mu iya.
To, amma ai akwai waɗansu wanda za su aure ta yanzu ai.
Gaskiya Asiya, abin da kika mana bai kyauta ba. Ya za a ki ɗauki kuɗin a daidaita sau ki je ki sai kati? Gashi nan yanzu mun fito ba mu da kuɗin mashin ɗin da zai ishe mu.
Amma kin san da cewa dai nasu na kira akan cewa zai zo ya fitar da mu unguwa ko?
To gashi nan yanzu bai zo ba, gashi ₦100 ne ya rage, sai in ga abin da zai kai mu inda za mu je.
Kin ga dan Allah kar ki baɗe ni da masifa, haba.
Ɗaki da duhu ne ya za ya kasance. Babu hasken fitila a ciki na saman shiga za ya makance. Ɗaki da duhu ne, ɗaki da duhu ne, ɗaki da duhu ne, ɗaki da duhu ne.
Malam, Kurna za ka kai mu, amma don Allah za ka taimake mu, ₦100 ne a hannunmu.
Ku zo, shigo, Allah ya mata albarka, ₦100.
To mun gode. Mun gode.
Ganin wata gobara a kogi, wa za ya kashe ta? Ga ma wata kankara a gefe, waye ya aje ta? Ga kuma wata ƙorama ta kafe, waye ya kafe ta? Ga nan wani ɗan gida da ɗaki da duhu ya rikirkita. Ga wata badujala ta yi busawa, ya saka ta. Ga nan wata guguwa ta yi juyi, ya riƙe ta. Ashe faɗa da aljani babu riba, ba nasara ciki. Sannan faɗa da mayu ba galaba, san ba galaba ciki. Ɗaki da duhu ne, ɗaki da duhu ne, ɗaki da duhu ne.
Malam, ga kuɗinka.
A ya ci bara da Allah, bai Allah ki iya samun lambar ki.
Lamba. Ai kai daga gani na ka san ni ba ajin ka bace.
A'a, wai dai dan zumunci ne mu dinga gaisa.
Ba na buƙata. Ki biya shi kuɗin sa mu tafi.
To bai Allah, ko ke kya iya samu?
Ba malam, me yasa kake son lamba ta?
Wai dai ma dinga gaisa ko?
To bari in baka, idan ina buƙatar a kai ni guri zan rinƙa kiran ka sai ka kai ni.
Eh to shikenan, ai haka.
Gashi.
To wani suna ran?
Mun gode. Rahama za ka saka.
To shikenan.
Ga kuɗin.
A'a, ba komai, aiki bashi.
To.
Ba komai.
To na gode.
To shikenan, ba komai.
Sai an jima.
Ɗaki da duhu ne ya za ya kasance.
Bari in kallo na.
Saboda ke ce santambul wacce ke fi duk 'yan matan duniya kyau ko shine ya ɗauki wannan kuɗin ya baki. Duk tarbiyyar da nake miki sai kin fita kin yi karuwanci? Kin gani. Kalli.
Mama, wallahi ba karuwanci.
Wallahi yarinyar nan za mu sa kafar wando ɗaya da ita a gidan nan, sai na kunsa mata cikin da ba za ta iya haife shi ba. Da ni take zance.
Wannan ya
Ai kawai in biya miki kawai shi.
Gaske?
Amma na ga kamar wannan Kyan ku ya so ya zo, amma bai isa ya kawo miki.
Wani?
Kai, 5,500 fa.
Kai, ki damu. In biya miki.
A ina laifin ɗan ɗauki ko na ɗan 1,500.
Ga wasu ma masu kyau. Eh, ki gama duba, ga ma wani warwaro nan.
Alhaji Musa, baka gane ni ba?
Cewa Allah.
Baka gane ni ba?
A'a, ban gane ki ba.
Ni ce fa na rubuta application so uku a kamfanin ka. Har yanzu ban ji result ba. Na je gidanka ko mai gadi ya mun wulaƙanci.
Yawa Allah, yanzu ni kin gani nan na yi kama da wanda yake da mai gadi?
Wai kana nufin baka gane abin da nake nufi ba?
Sai dai ina ga wani kike nema ba ni. Ki haƙuri.
Ba damuwa.
Alhaji Musa? A waje? Ciki? Na kasa ganewa me wannan abin yake nufi.
A'a, kar ki damu kanki. Ba sau ɗaya ba sau biyu ba ana ma haka. Wai wani mai kuɗi ne a garin nan, wai kamar mu ɗaya, kamar ma ta ɓaci, to shi ke sai ki ga yau gobe sai a tunkare ni. Amma ina Alhaji alamari na? Eh?
Abin da ya tsorata ni wallahi.
Ko Ko hanyar
Ba har na ji daɗi. Na ce to na ga abin yana nema ya kiɗima ni ne, a waje Alhaji, a ciki Alhaji.
Ki damu. Yanzu kin ga wannan.
Application company.
Kalli wannan. Kyan ku ya kusa zuwa ɗaya. Amma kin fi shi kyau. Eh?
To na gode.
Eh? Ki ɗauka, wanne kike so? Hmm?
Bari mu gama.
Shi kenan, ba komai.
Kai, 3,000 fa.
Dube, in dai ya miki ya shi kenan.
Ya min.
A ƙaramin ƙara miki kyau.
Da gaske?
Sosai, sai dai ya ƙara.
Shi ne wannan?
Eh, hajiya ni. Yawa.
Shi ne.
Eh, ni ne hajiya.
Kai malam, kai ne mai adaidaita sahu ko? To, saƙo daga kawunta. Ya ce in gaya ma, lalle lalle in dai da gaske kake ka fito da ka turo da iyayenka.
To insha
Mun gaji da yawon da kuke a cikin gari. Don ba mu san meye manufarka ba a zuciya. Kar ka zo ka lalata mana yarinya. Ka ji ko?
Ya ji, na ji.
To, shikenan, ke burinki ya cika. Kin samu ɗan adaidaita sahu. Wanke abinda mutum ya zaɓa ba shi.
Umma, zan fita.
To, kamar yadda kullum nake gaya muku, ita wannan da yake mai kunnen ƙashi ce, sai ta dai ta rakito mana tarkacen 'yan iska na gari. Ke in kin fita, ki san irin samarin da zaki. Kar ki ta rakito mana 'yan iska, kin ji ko? Ki nemo wani kirki. Ɗan arziki mai mutunci, kin ji ko?
Hello? Ok, ƙaraso to. Umma, ga Nasu yanzu ku gaisa.
Na?
Nasu zai shigo yanzu ku gaisa.
Allah sarki. Sanda zuwa.
Sannu.
Eh, sannu.
Sannu.
Yawwa.
Gida?
Lafiya kalau.
Lafiya ko?
Lafiya lau wallahi.
How are you doing?
Dan Amerika ne wannan, baya jin Hausa sosai.
Allah sarki.
Eh.
So, shall we? Yeah. Mom, akwai tsarabar ki da na kawo miki ta musamman, so I'll pass it over to her sai ta isar miki.
To, dan albarka, na gode. Na gode. Ki bi shi maza, sai kun dawo ko? Yawwa, sai kun dawo. Allah kiyaye hanya. Wannan bature ne, ko Hausa ma bata ishe shi ba, baka ji bakinsa ba. Ke kuma kin bar shi jugun-jugun babu ruwa, akwai ruwa a cikin freezer. Ki je ki ɗauko mai, kin san guda biyu ne, akwai fiye wata akwai na roba, kowa da matsayinsa. Yawwa, ki ɗauki fiye wata ki bashi, shine matsayinsa. Kin ji ko?
Dan Allah kai haƙuri.
Ba komai, ki damu.
Ɗaki da duhu ne ya za ya kasance, babu hasken fitila a ciki na saman shiga za ya makance. Ɗaki da duhu ne, ɗaki da duhu ne, ɗaki da duhu ne, ɗaki da duhu ne.
Da farko abin da zan fara cewa,
Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka kawo ni wannan lokaci, ka kawo ni wannan rana. Da farko kafin in fara cewa komai sai na fara yi muku addu'a. Allah ya sa albarka a wannan zama, Allah ya sa a gama lafiya. Abin da nake so da kai, ka riƙe matarka da aminci, ka tabbatar da adalci a tsakaninku. Ba na so in ji wata fitina ta faru tsakaninka da ita. Ka sani ka je gidan iyayenta ka nemi aurenta, an baka ita, ba an baka ita ne domin ka zo ka tozarta ta ko ka wulaƙanta ta ba. Zan yi alfahari da a ce ɗana ne yake riƙe da matarsa a cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Zan ci gaba da yi maka addu'a, duk wani abu wanda zai tada hankali ko ya hargitsa ku kada Allah ya kawo shi. Rahama, na dawo gare ki a matsayina na uwar mijinki, ba shi kaɗai na haifa ba, har ke na haifa. Abinda nake so da ke, ki yi mana adalci daga ni har shi. Kar ki ɗauke ni uwar miji, ki ɗauke ni tamkar uwarki da ta haife ki. Domin idan kika ci gaba da yi mana adalci, ni na miki alkawari zan maye miki gurbin mahaifiyarki. Insha Allah. Amma fa sai kin mana adalci. Adalci da zaki mana, ki yi mai kyakkyawar zato kuma ki kyautata niyyarki a cikin gidan nan, nima kuma haka. Duk wani abu da zai dame ki ya ɗaga miki hankali, ba na fata Allah ya kawo shi gidan nan. Duk wani abu da zai dame ki idan ya fi ƙarfin mijinki ko ya fi ƙarfin ki, ki sanar da ni. Insha Allah ba zai gagara ba. Zan ci gaba da yi muku addu'a, Allah ya baku zaman lafiya, Allah ya kaɗe fitina da duk wani abu da zai ɗaga muku hankali, kada Allah ya kawo shi cikin gidan nan.
Allah ya ba ku zuri'a ɗayi ba. Allah ya kaɗe fitina, Allah ya nisantar da kowa a cikin gidan nan. Ba na so wani wanda ba a cikin gidan nan yake ba, duk wani abu in ya faru tsakaninki da shi ya ji daga waje. A'a, a sanar da ni, ki nemo ni ki sanar da ni duk wani abu da yake faruwa, ba zai gagara ba. Kina ji na? Haka shi ma duk abin da ta yi maka wanda kaga ba za ka iya jurewa ba, ka sanar da ni. Ba na fatan wani a waje ya san zaman da kuke yi a cikin gidan nan. Da ke da shi kuna jera dukan ku. Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya ba ku zuri'a ɗayi ba.
Amin.
Allah ya rufa asiri, Allah ya kaɗa fitina.
Amin.
Kada Allah ya kawo shi cikin gidan nan.
Amarya.
Na'am,
An yi yau ganin ki ne kamar Dettol. Hanya dai.
Na yi maka kyau ne?
Kyau kuma ai abu da yake.
Da gaske?
Ke ma kin sani.
To, gashi. Ina roƙon Allah ya kai min kai lafiya sannan kuma ya damun da kai lafiya.
To, amaryata. Na gode, Allah ya miki albarka.
Ka kula min da kanka.
To, ke ma ki kula min da kanki.
Insha Allah.
Kin tabbata?
Da gaske. Bye bye.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, mama oyoyo. Oyoyo.
Amare.
Kusan da ku da Na'am.
Yeah. A'a. Masha Allah.
Lafiya lau, sannu da zuwa mama.
Kai, sannu sannu. Kai, gida fa yayi kyau. Ai mu bayanin ma da aka yi mana, ashe ma abin ya fi haka. Ta ashe. Masha Allah. Gaskiya kin more da gida. To gargaɗin da zan miki. Kin san shi zaman aure ba kamar zaman gida ba ne. Ina yi bari na bari. Kin ji ko? Ki kula da kyau, ki rinka tsaftar jikinki. Ki rinka mai kwalliya. Duk abin da ya ce iya so ki ringa mai. Kin ji ko Rahama? Yawwa, Allah ya miki albarka.
Amin.
Kai! Ikon Allah.
Mama, na ga kun gaji. Bari in ɗan je in haɗa muku nawa kuɗin ci.
To shi kenan, a ji a haɗa mana. Ikon Allah.
Umma, bari in taya in je in taya ta.
Kai, kai. Ki je ki bi ta. Na ji tana magana za ta haɗa. Ki bi ta kicin. Ki je ki tare mai ita ma aiwatar da abin da ya kawo. Kin ji ko?
To shikenan Umma.
Masha Allah. Kai, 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 kai. A'a. Abin da nake so da kai, kafin ka fito, ka tabbatar kayi abin da muka ma alkawari, kai mana alkawari tun a gaban boka. Ka fito ka rikita mata lissafi a cikin gidan nan. Kada ta samu kwanciyar hankali. Ka ji ko ɗiɗi? Ka fito yanzu. Yawwa, tun da ka fito, ka tabbatar ka sa ta kai babban hauka ma nake so ka sa ta a cikin gidan nan. Ba hauka ta fita daga gidan ba, ta rikice kwata-kwata zaman gidan ya gagare ta. Shi kuma ya rasa yadda zai yi duk sanda yake mata ya gaji ya koro mana ita. Haka nake so kai ta wahalar da ita a cikin gidan nan. Yawwa. Yawwa. Shi kenan.